A kullum ta Allah al'umma muna ƙara lalacewa, miyagun ɗabi'u na ƙara yaɗuwa a cikinmu sakamakon jarabar son kuɗi da al'ummar mu suke da shi. Domin da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun yi ƙaurin suna wajen son kuɗi a duk inda suke. Komai suna iya aikatawa domin su samu kuɗi, ko da ku hakan na nufin su hannun riga tsakaninsu da addininsu. Hakan ce ta sa kowane mai muguwar manufa, ƙungiyar asiri ce, ta'addanci ne, yake nufatar Najeriya da mummunar kadararsa domin ya tallata ta, saboda ya san cewa za ta samu karɓuwa a wajen da yawa daga cikin 'yan Najeriya matuƙar za su karɓi abin hannunsa. Ba shakka son kuɗi shine tushen musibar al'ummar mu ta Najeriya. Dr. Muktar Yola ya ba da labarin wata ƙungiya da ta bayyana a ƙasar mu Najeriya. Wani mutum ne ba musulmi ba ne ya bayyana yana rabawa 'yan mata da samari kuɗi, amma ba komai yake nema a wajensu ba sama da su bar addininsu na musulunci. Ana amfani da su wajen tallata tsaraici da abubuwa munana waɗanda za su rushe addini, su rushe al'ada, waɗanda za su haifar da al'umma mara albarka a ban ƙasa.
Wai ƙungiya ce da ta fito ana ce mata Biyama Sabia Organization. Wato wata ƙungiya ce mai haɗari wanda wani mutum ne mazaunin Amerika, amma ɗan nan jihar Adamawa ne, a Hong yake. Ya zo ya kafa ta, sai galibi yake shigar da 'ya'ya musulmi a cikin ƙungiyan, kuma mata. Mata su suka fi yawa. Amma ba don komai ba sai don ya lalata su. Idan kika shiga wannan ƙungiyan, to kin zama kamar matarsa, ko ku dubu nawa ne ba za ki aure ba. Amma duk wani buƙatunki in kika nema za a biya miki, yana tura musu kuɗi duk wani buƙatansu. Haka nan su ma mazan. So suna bi kuma local government, local government, suna nemo kwastomomi ko kuma members na wannan organization ɗin. To amma wannan mutumin ba musulmi ba ne, kuma ya kafa ta ne domin ya fidda 'ya'yan musulmi daga musulunci. A dinga cusa musu abubuwa wanda ba na musulunci ba, amma ta hanyar tallafa musu, ta hanyar ana abun nan ana ba su kuɗi, ana turo musu wasu abubuwa wanda na shirka ne, wanda suka saba musulunci, suka saba addini da lalacewa da sauransu dai. Kuma duk yarinyar da ta shiga, 'yan mata ne, ya hana su aure, kuma suna iya tura musu abun nan tsirecin su, su nuna musu tsirecin su, duk bukatun ki za a iya biya miki. To na zauna da wasu members na wannan ƙungiya din, da mata da maza, duk sun tabbatar mini da wannan. Sai na ce to yanzu iyayensu sun sani? Suka ce a'a. To ya aka yi ana tura muku kuɗi kuma iyayenku ba za su gane ba? Sai ce a ai cewa ake irin abin nan, me ake ce musu ne, NGO, masu tallafi ne suke ba da taimako. A haka ake ɗaukan abu. To gaskiya wannan abu yana da haɗari, muna son mu ja hankalin mutane ne akai. Lallai shiga irin wannan ƙungiyoyin yana da haɗari ƙwarai da gaske, kuma ba duk wanda ya ce zai tallafa maka ba ne ya zama masoyinka ba. Domin wannan ba komai ba, ana son a kau da mutane daga addinin musulunci ne. Ko mutumin nan ba musulmi ba ne, kuma ɗan jihar Adamawa ne, ɗan Hong ne, kuma mazaunin Amerika ne, amma yana da kuɗi ko kuma kwangila ya ɗauka ne, wallahu alam, ba mu sani ba, wanda zai dinga ba wa yaran kuɗin ya hana su aure, kuma yara mata ne, ya dinga cusa musu wasu aƙidu da suka saba wa musulunci na kafurci, sannan kuma ya dinga tallafa musu da kuɗi. Saboda haka in mutum ya shiga yana da wuya ya iya fita saboda kuɗin da ake bashi, sai dai idan ya ji tsoron Allah. To daga cikin su akwai waɗanda dai sun fahimci ɓarna ne da sauransu, suna ƙoƙarin bari, akwai wanda kuma suna ciki gaskiya sun dulmuya, kuma abubuwan da suna da yawa wanda suka gaya mana. Muna fatan iyaye da farko su mai da hankali akan maganan ‘ya'yansu, idan sun ga suna kashe kuɗi su bincika ta ina suke samun waɗannan kuɗaɗen, da yara maza da mata. Kuma galibin shugabannin mata ne, shi mata ya fi so, saboda su ne masu raunin hankali wanda za a lalata su a lokaci guda. So sannan kuma su kansu matasa, kada son kuɗi ya je jefa su cikin wani abu daban, ka je ka yi asaran addininka. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye irin waɗannan ƙungiyoyi da za a ce ana taimaka maka, amma kuma ana kwashe maka addininka da tauhidinka. Suna nan, kuma ƙungiyar ci gaba take yi, tana da ɗaruruwan mutane wanda suke members a kowane local government, kuma akwai chairman, akwai kuma membobi, kuma ana ta ƙara samun membobin saboda kuɗin da ake bayarwa. Amma mutumin manufansa shine kau da su daga kan addinin su kuma ya lalata su. Kuma duk yarinyar da ta shiga kawai ta zama matarsa kawai, za ta dinga ɗaukan hoto tana nuna masa tsiraicinta, ina ta tura mata kuɗi, kuma ba za ta yi aure ba. Kuma abun mamaki, ana nan ana shiga saboda son duniya. So wannan abu haɗari ne ƙwarai da gaske, muka ga ya kamata mu yi bayani a kansa. Ka lura da ƙanwarka, ka lura da ‘yarka ko da ‘yar babbanka ko ɗan wanka ko ‘yar wanka, ka tabbatar cewa ba sa cikin irin waɗannan abubuwa ɗin, domin abubuwa ne masu haɗari.
Kuma za a dinga zuwa ana mitin a wani gari, daga wannan garin a je wani gari a mitin, duka kuma kuɗi ake kashewa, shi ke ɗaukar nauyin komai da komai.
To fa mu sani cewa wannan ƙungiyar ɗaya ce daga cikin miyagun ƙungiyoyi waɗanda suka saɗaɗo ƙasar mu Najeriya. Da jimawa an taɓa samun wata ƙungiya makamanciyar wannan mai suna Ƙona Gari, inda wasu matasa samari da 'yan mata ke ta tururuwar shiga cikin wannan ƙungiya. Ba komai ba ne aikin su sama da zinace-zinace irin su maɗigo da sauransu. Wannan ƙungiya mai suna Ƙona Gari ta bayyana a jihar Kano, inda hukumar Hizba ta riƙa bin jagororinta ɗaya bayan ɗaya tana kamawa, domin an gano cewa wannan ƙungiyar ƙungiya ce ta sharri, sakamakon yadda duk wanda ya shiga ƙungiyar ba tare da ya yi aikin komai ba, za a ga yana sa kaya masu tsada, yana hawa abin hawa mai tsada. Gaba ɗaya irin waɗannan ƙungiyoyin ba sa rasa alaƙa da ƙungiyoyin asiri na duniya waɗanda suke da muguwar manufa wajen aikata ayyukan alfasha domin farantawa shaiɗan tare da fusatar da Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka ya rage aiki, ya rage na hukuma yanzu wani mataki za ta ɗauka akan wannan mutumin wanda yake yaɗa wannan sharrin. Kai ya kamata ma a tambayi hukuma, ta aka yi wannan mutumin ya shigo har ya ƙarfi a Najeriya? Sannan ta aka yi bayanan wannan mutumin suke fitowa ta hanyar malamai? Kyautuwa ya ce kafin ma labari ya je wajen wasu cikin malamai, tuni jami'an tsaro su suka fara samun waɗannan labaran kuma suka daƙile wannan mutumin tun kafin ya ƙarfi. Hakika ƙasar mu Najeriya kuɗi shi ya dulmiyar da ita. Wannan kuma ya haɗa tsakanin talakawanta da mahukuntanta da kowa ma da ka sani a ƙasar. Babu wani a Najeriya, kama da kan 'yan siyasa, masu mulki, malaman addini, talakawan ƙasa, 'yan kasuwa, face son kuɗi shine tushen sharrinsa. Duk inda ka ji wani sharri a Najeriya, to daga kuɗi sharrin ya samu asali. Ka bincika za ka ga abin da na gaya maka. Ko da ko ba za a ce komai da komai ba, amma zan iya cewa 90% musibar Najeriya daga jarabar son kuɗi ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da al'ummar mu, ya kawo mana gyara.